Kun san cewa zuma tana maganin cutar kansa, musamman cutar kansar da ta bayyana a ainihin waje? Idan aka samu kansa wadda ta fito a bayan jiki, kamar wadda ta zan kamar ƙurji ta fashe, sai a rinka wanke ta, ana tabbatar da cewa an wanke ta wanke cikin tsafta, a kawo zuma, zuma mai tsafta, musamman farar saƙa, a rinka shafawa a kai. Insha Allahu ta'ala, na baka dukkanin tabbacin cewa wannan kansa za ta mutu. Ta nono ce ko kwa ina take, ma damar ta bayyana, insha Allahu ta'ala ta ya zo da wahayin da Allah ya wa fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yau shekara 1400 da ta gabata, fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana fitsarin raƙumi da nonon raƙumi a matsayin ainihin magani a cikin hadisi sahihi da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sai da aka samu wasu gogaggun likitoci ƙwararru kamar shekara 9 zuwa 10 da ta wuce, 'yan ƙasar Sham, da ya zama ga karatun likitancin sun yi, sannan sun yi karatun addinin Musulunci, sai suka ɗibi wannan fitsari na raƙumi, suka kuma ɗibi nonon raƙumi, sai suka gane cewa waɗannan sinadaran ko waɗannan baiwar da Allah ya wa raƙumi suna ɗauke da sinadarai waɗanda ke maganin cututtuka da yawa da ake fama da su a wannan zamanin. Na daga ciki akwai cutar ulcer. Don haka sai suka ɗauki fitsarin raƙumin nan, sai suke gyara shi, suke tace shi daga duk abin da ke haifar mishi da zarni, sannan kuma suke sa shi a yanayin da ko an zuba shi a kwalabe zai zauna ba tare da ainihin ya lalace ba. Ana siyar da shi a cikin pharmacies da chemist chemist ɗinsu a matsayin maganin ulcer da makamantan haka. Wannan wahayi ne wanda yake mafi ilimin likitoci wannan bai kai gare su ba, sai da aka samu a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daidai da jarabawa ma ba su taɓa jarabawa ba, don babu wani abu da zai taimake su su gane haka. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ku rinka shan nonon saniya, domin nonon saniya na maganin kowace irin cuta. Sai ce saboda saniya tana cin kowane irin ice da ganye. Wannan hadisi sahihi ne, yana cikin Sunan Abi Dauda. Wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya faɗi. To ko ka san cewa da yawancin cututtuka idan an sha nonon saniya, asalin nono ba wanda ya lalace ko aka lalata shi ba, yana magani? Ko ka san cewa da yawanci in an rakkaba, musamman ga yadda malam ya faɗi, in an haɗa ga mu mutanen alƙarya da bariki waɗanda muke ciye-ciye barkatai, da za ka ɗauko nonon ainihin saniya, ka ɗibo ainihin garin habbatu sauda ka haɗa ciki, zai maka maganin cututtuka da yawa da ke damun ainihin ƙirji. Da za ka ɗauko ainihin nonon saniya asalin mai kyan shi, ka rinka samu kana ɗiga mishi man zaitun kaɗan, kana ba ɗanka ko 'ya'yanka da ke fama da cutar sikla, da ka ga ainihin waraka mai ɗimbin yawa. Duk wannan ya zo a cikin sunna ne ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai ce wala qiyasuhu, kai ko gwadawa waɗannan irin likitoci ilimin su bai kai ba. To da malam ya gama waɗannan bayanai gaba ɗaya sai ce, wa qad jarrabna nahnu wa ghayruna min hadha umuran kathira. Malam ya ce mu su Ibn al-Qayyim da waɗansu waɗanda ba mu ba ma sun gwada ire-iren waɗannan magunguna na annabawa gwadawa mai ɗimbin yawa. Na'am, a cikin wannan littafi mai albarka, Ibn al-Qayyim ya ba da labarin shekarar da ya je aikin hajji, yana fama da ainihin larurori waɗanda yake ya ce ya yi iyakar magani amma bai ainihin samu waraka ba. Ya ce sai ya ga cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin umarni da shan ruwan Zamzam. Don haka sai ya ɗaure kanshi a matsayin shan ruwan Zamzam zalla, saboda a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma'u Zamzam ta'amu tu'min, abinci ne. Na haka ruwan Zamzam da za ka zauna baka cin komai, baka shan komai, sai shi kadai kake ainihin sha, to insha Allah ta'ala yunwa ba za ta buge ka ba, domin a cikin shi yana ɗauke da sinadaran abinci. Shine ma'u Zamzam ta'amu tu'min.
A wata riwaya, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Wace manufa ta sa ka sha ruwan Zamzam? Don ka samu ilimi, don ka samu mulki, don ka samu kuɗi, don ka samu lafiya. Ma damar ka sha da wannan manufa, za ka ainihin samu biyan buƙatarka. Ibn al-Qayyim ya zauna yana ainihin shan ruwan Zamzam. Bayan tsawon lokaci ya ce sai ji Allah ya watsakar da shi daga dukkan waɗannan cututtuka. Don haka ruwan Zamzam yana wannan magani, ba wai sai ka je can ba. Ruwan Zamzam yana wannan magani ko da ainihin wato a nan ne, ba wai sai a can ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.